هنيئا لإبراهيم لاح هلال، هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. لأفضل أرض هل أفضل مرسل لأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه. محمد لم يعرفه غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمل كونه. محمد محمود وأحمد حامد عليه صلاة الله مثنى وثالثة حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, masoya Allah, masoya manzan Allah na wannan gari mai albarka, Sarkin Noma, tudun Sarkin Noma, tun daga kan iyayenmu da suke wannan waje mai albarka da malumanmu da 'yan uwana masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowa mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan babban taro mai albarka, taron da aka shirya shi ba don kowa ba sai don shugaban halittan Allah wanda Allah ya fi so, Annabi Muhammad. Har yanzu wannan taro yana ɗimauta kwakwalen wa'inda ba su fahimci yadda abun yake ba. A ce wannan taro kaza, a ce kaza, a ce kaza. Shi dai duk abin da aka ga yana gudana ko duk abin da aka ga ya faru, ana ne zuwa da shi zuwa ga asali, a nema ma wannan abin dalili a cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammadu. Wannan taron da muke yi taron maulidin Annabi Muhammadu. Wannan taro malamai sun nema masa hujjoji a cikin Alkur'ani, hadisan manzon Allah. Akwai hadisin da aka samu ingantacce, an ga manzon Allah duk ranar Litinin sai yayi azumi, an ga duk ranar Alhamis sai yayi azumi. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullahi, me yasa kake azumtar ranar Litini? Sai ce, zaka yawmun wulidtu fi, saboda ran Litini aka haife ni, shi yasa duk in ranar ya dawo sai na yi azumi. Kaga dan mene? Dan godiya ga samuwarsa alaihi salatu wassalam, dan godiya ga Allah da ya bayyana da shi a cikin wannan duniya ranar Litini, shi yasa yake yin wannan azumi. Kaga ashe idan mun ɗauka wannan hadisi muka yi kafa hujja da shi akan irin wannan taron da muke yi, aka tambaye me yasa kuke wannan taron a watan Rabiul Awwal, sai mu ce saboda a watan manzon Allah ya zo, shi yasa muke taro godiya ga Allah da ya mana ni'imar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu manzon Allah yana yin azumin ranar Ashura. Aka tambaye shi, me yasa kake yin azumin Ashura? Shine sai ce, afwan, ya mutanen Madina, Yahudawan Madina suna yin azumin ranar Ashura. Sai tambaye su, me yasa kuke yi? Sai suka ce, saboda muna godiya ne ga Allah, a wannan rana ne Allah ya tseratar da Banu Isra'ila, ya halakar da Fir'auna. Manzala sai ce, na hana aula bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa. Manzala shi ma sai kama yin wannan godiyar Allah, Allah ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'ila akan Fir'auna, kuma Allah ya halakar da Fir'auna. Wasu malaman suka ce wannan taron su da ayan Qur'ani za su ƙara ƙarfafan wa'innan. Allah subhanahu wataala yana ce da manzo Allah ya faɗa wa duniya gaba ɗaya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Faɗa wa duniya ya Rasulullahi, da fadalan Allah da rahamar Allah, da su suka fi cancanta a riƙa alfahari, shi ya fi alkhairi da kai alfahari da abin da ba wannan ba. Aka tambaya Abdullahi bin Abbas, Menene fadalan Allah? Sai kira ilimi fadlullahi aziman.